Dama mace takan yi tafiya ita kadai, imma daga Maiduguri zuwa Damaturu ko Potiskum ko Kano ko Abuja. Wata ma za ta tafi Makka dan umara ko aikin hajji ita kadai. Abinda ake nufi da ita kadai, ba miji ba muharrami. Abinda ko ake nufi muharrami, dukkan wanda yake haramun ne ya aure ta, kamar ɗanta na cikinta, kamar mahaifinta, wanta, kaninta, kanin babanta, kanin mahaifiyarta, wan mahaifiyarta, dukkan waɗannan muharramanta ne, don haramun ne ta aure ta. To dole idan mace za ta yi tafiya da ƙa'ida ta addinin musulunci, za ta yi tafiya ne ko dai da mijinta ko kuma da muharraminta. Amma yin tafiya ita kaɗai, tafiyar da za ta amsa sunan balaguro, wato ba unguwa ba, yin tafiya ita kaɗai haramun ne. Haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi. An karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la tusafiru al-mar'atu yawmayn illa wa ma'aha dhu mahramin minha aw zawjuha. Kada mace ta yarda ta yi tafiya kwana biyu ko sama da haka ko kasa da haka ba sai ta tare da ita akwai muharraminta ko mijinta. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kaga a nan gurin mukan samu kanmu cikin kurakuran yin tafiye-tafiye, imma dan zumunci, waɗansu matan ma dan saboda harkokin kasuwanci, ta yi tafiya daga nan gurin zuwa wani gari ta kaɗai. Waɗansu matan kuma har ma mijinsu ne ma zai ba da wannan damar. In ba mai hali ba ne, gadin da zai mata shine ɗauke ta kai ta tasha, ya sa ta mota, ya sai mata ayaba da lemo da cingam da biskit, ya ce to a kai wa mutane gida, Allah shi kiyaye hanya sai kin dawo. Idan ko mai hali ne, ya haɗa ta da direba. To wannan shi wancan ba illa, dan ga ita tafiya ita kadai, don kasancewa ta da direba bai mayar da ita wai ta yi tafiya da wani ba, sunan ta ita kadai. Sannan na biyu, ga shi ta ke ɓanta da wanda yake ba muharramin ta ba, daga shi sai ita a cikin mota, tafiyar awa 1, awa 2 ko awa 3, wata daga nan har zuwa Kano, wata daga nan har zuwa Abuja, daga ita sai direba. Kuma babu yadda za a iya tafiya daga nan zuwa Abuja wata larura ba ta kama mace ba. Babu yadda za a yi, dan dan adam ba mala'ika ba ne ba. Awa 5 ko awa 6 ko awa 7 akan titi, babu yadda za a yi wannan. Lokacin sallah zai yi, maganar alwala za su yi, maganar kaza, maganar kaza, su za su iya tasowa. To wannan ko kunya babu mace ta faɗawa direba kaza zan yi kaza. Akwai rashin mutunci a ciki, inda har mutanen mu sun san me suke. To amma jahilkan addini kawo haka. Lokacin da za ta fi, in za ta tafi da wani ɗanka babba namiji ga direba, shikenan. Za ta tafi da wani ƙaninta ko wanta ga direba, idan an je wannan ta ko ƙanin nata, ko a sa direban ya dawo da shi, ko a ba shi kuɗin mota ya dawo da kansa. Wannan shine hanyoyi da suka dace cikin addinin musulunci. Ka'idar kenan da addinin musulunci ya riga shi faɗa. Amma mace ta tafi ita kadai, ko fa aikin haji ne haramun ne, ko umara ce haramun ne. Ya kamata maza su kiyaye wannan. Da ko da mijinta zai biya mata aikin haji, shi ba zai je ba, kuma ba tare da muharramin su take ba, kawai sa cikin ayar mata a tafi yiwu. Ko kuma ga wani abokin zai tafi da matansa, sai ya haɗa ta da matan abokinsa. To ai abokinka ba muharramin matarka ba ne ba. Ya halatta bayan mutuwar ka ya aure ta, ya halatta bayan ka fice ta ya aure ta ko da kana da rai. Illa iya ta kawai ka daina masa magana, shi ma ya daina maka, amma ya aure ta zauna kuma shi kenan. Bai ta gaba ba abin da ya masa zafi. To kaga bai halatta ba kenan wannan. Ku sani cewa duk wanda ta tafiya ita kadai, to tana cikin fushin Allah har zuwa lokacin da za ta dawo, tunda manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ko wannan kurakurai ne ga sunan yau da gobe suna ta faruwa. Wani sahabi an rubuta shi cikin rundunar yaƙi, za su je yaƙi, manzon Allah ya tura su jihadi wani gari. Ga koma ta za su tafi aikin hajji. Sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi halatta mace ta yi tafiya sai da miji ko muharrami.
Sai ce to manzo Allah ya zami ni yanzu larura ba ta kama ni ba, ni an sa na cikin sojoji da za su jihadi, ita kuma ga za ta tafi aikin hajji. Da ina nan da sai mu tafi, amma alal larura ce yanzu ta tafi ita kadai. Sai manzo Allah ce a goge sunansa daga cikin sojojin yaki. Yace in talik wa hujja ma'a imra'ati, je ka koyi aikin hajji kai da matarka, an yafi maka jihadi. Kun ga yadda tsari na addinin musulunci. Da haka duk lokacin da mace za ta yi tafiya ya kasance lallai da muharramin ko mijinta. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci.